Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Salim Mugu. Emergency aka kai ta, sannan aka saka mata oxygen. Shiru Umma ta yi, ta kasa magana kwata-kwata, sai Anti Safina. Jibrin da ya Jalal kawai ke zaga asibitin, su yi nan su yi can. Ko da na zo ba wanda ya ce dan me haka, ni ma na zauna na yi zuru. Sai bayan awanni kaɗan ta farka kalau kamar ba abin da ya same ta. Da daddare muka dawo gida duka, amma kowa hankalinsa a tashi. Washe gari bayan an gama karyawa, Abba ya kira ta, ta zo ta zauna, rasa ta ina zai fara wannan bayanin yayi. Ajiyar zuciya yayi duk da ya dube mu, sannan ya ce, "Iman, na san a gidan nan an kuntata miki kuma ba a cika miki burinki ba." Da sauri ta ɗago, "Abba." "Eh Iman, shi yasa na ce bai kamata a aiwatar da wani abu a jikinki ba tare da an sanar miki ba, saboda ba a san zaɓin ki ba. Iman, ba ki da lafiya wadda ta haddasa muddin muna son rayuwarki sai an raba ki da cikin jikinki nan da kwana 3 kafin ya shiga wata 5. In ba haka ba komai zai iya faruwa yayin haihuwar ko shiga watan haihuwar, wato mu rasa ki a rayuwarmu wanda ba za mu zaɓi baƙo ba mu bar ta gida." Wata mummunar razana na yi wadda ta haddasa sai da na kwanta daga zaunen da na tsohon ciwo zai tashi. Umma kuwa kuka take dama tun da aka zauna. Ɗago kai Iman ta yi ta kalli kowa, ta ga daga mai kuka sai wanda idanunsa suka nuna alamar ya gaji da kukan. Ya Sagir kuwa sama kawai yake kallo, ba mutanen ɗakin ba. Murmushi ta yi, "Abba, ai a gidan nan ni ce na aikata ba daidai ba, kuma kowa ya sani kafa abin da nake yi an san ba haka ya kamata na yi ba, amma saboda soyayyar da kuke mini ta sa ba a taɓa tsangwama ta ba ko a nuna mini ina ne asali na ba. Don haka ku yi haƙuri na haife shi. Ba ga Salha nan ba, za ta shayar da ɗan kamar yadda ni ma tawa mahaifiyar ta yi, ai bata shayar da ni ba, kuma gashi kun rene ni da alkhairi." Tashin hankalin kowa yayi, aka yi ta roƙon Iman, amma ta yi mursisi ta ce babu mai taɓa mata ɗa, ta zaɓi mutuwa. Kwanaki 3 suka cika, amma Iman ta ce tana nan akan bakanta, ba yadda aka yi dole aka rabu da ita. Tun daga ranar ta zama ƙawar su Samir, ba ta da aiki sai yi musu maganar duk abin da ta haifa, su kula mata da shi, su riƙe mashi tamkar cikin su ɗaya. Ni dai na yi kuka jama'a, kullum da ciwon kai nake kwana. Na yi lallashin duniya, amma kullum zancen Iman kenan da su Samir. Kuma haka take zaunar da Salha ta ce mata, "Ke ce babba Fatima, ki kula da ƙannanki, kar ki zama mai ƙirƙo da saurin fushi irina, ki zama kamar Anti Safina, in na mutu ki riƙe ƴar ko ɗan mamar ku ɗaya." Ita dai Salha wani lokacin ta ce to, wani lokacin ta fashe da kuka, sai kuma ta mata wayo sannan ta bari. Kwanakin ya Salim 18 sai gashi ya dawo, da yake da yan halak yake tare, ba wanda ya ce ina kaje, da kansa kuma ya ce wata hatsaniya ce ta tashi wani ƙauye can gaɓar boda, shine abokansa da ke yankin suka nemi taimakon ya zo su haɗa kori ɓarayin. Yanzu haka dai an kore su. Addu'ar nasara suka yi masa. Muna keɓewa na saka shi a gaba, "Wallahi ya Salim ka canja hali, a ce kai ko tausayi na ma baka ji, in za ka yi abu kaɗan sanar mini ta yadda zan na samun kwanciyar hankali in ban ganka ba." Murmushi ya janyo ni na zauna a jikinsa. "Fatima, ina jin tsananin tausayinki da buƙatar ki a rayuwata, saboda ban taɓa son wani abu ba tamkar ke, shi yasa bana son kina gano hatsarin da ke tattare da aiki na, wanda a kullum rayuwarmu cikin barazana take. Na jima da faɗa miki mu 'yan kan hanya ne, ko mu mutu a ɗaki ko mu mutu a filin yaƙi, amma da zarar hakan ta kasance to fa ajali da lokacinmu ne yayi. Fatima, ina son ki, ina ƙaunar ki, don faɗin gidan nan ko Umma da Abba sun san cewa Allah ya halicce ki domin ni, shi yasa na hana ki sanin kowace fuska a waje saboda limshe ido na. Tabbas ga dukkan zuciyar mai hankali in ya ji kalaman ya Salim zai san cewa ba ƙaramin so ake wa wanda wannan kalaman ke fita domin sa ba. Hannayensa na rungume sosai a ƙirjina. Ni ma ina son ka ya Salim, kai ne wanda a duniya ta in ba shi na saurara ba bana jin daɗin kalaman kowa, kai ne wanda duk nisan da tunani da hankali na yayi bana taɓa iya manta shi. Insha Allahu za mu yi doguwar rayuwa mai cike da albarka. Hanci na ya ja, aike taki soyayya ta nuna tun kafin bakinki ya faɗa, gangar jikinki ta nuna, tun da baki taɓa guduna ba a rayuwarki, gashi nan da ƙananan shekarunki kika iya jurar 'ya'ya har biyu a jikin. Murmushi na, ya Salim kai ne fa ni, don haka wannan duk mai sauƙi ne. Da gaske to nan gaba uku zaki ɗauka ki basar. Dariya na yi, in basar fa kace? Kai dai Allah ya ba mu masu albarka. Amin Fatima ta. Baccin yau dai mai shegen daɗi aka yi, dan sai da muka tashi muka ga gidan har kowa ya kama gaban. Anti Iman ci kawai a falo. Ke mai katon kai har kin tashi daga bacci? Kanta ta ɗago. Wallahi matsala ne kai Salim, wannan cikin ai baya sa bacci da alama mai halinka.
Za a haifa domin ba ya bari Nana kwanta shi sai dai a tsaya. Kallon tausayi ya mata, kar ki damu, ras zaki haihu ki goya abinki ta tafiyar ku Misra ya zama Balarabe, kin ga kenan a gidanmu mun haɗa yaruka masu daɗi. Ka sake ta yi tana duban sa, wai Salha bata gaya maka halin da nake ciki ba? Tun kafin ta sani na sani, akwai wanda ya isa in Allah ya ce ki rayu ya ce ba haka ba? Kai ta girgiza, to masu irin ciwon ki sun rayu rayuwa mai tsayi ma kuwa, don haka kar ki wani damu da ciwon ki, ki ta gaya wa Allah yana kallon ki domin shine ya ɗora miki kuma yana da damar yaye miki. Tun da ya fara maganar ƙarshen nan take ta hawaye, ko da ya gama kasa tanka masa ta yi. Ni kuwa dama na yi laƙwas dan ban san yaya Salim ya iya kalaman kwantar da hankali wani ba sai ga shi yanzu, domin ko ni ce sai dai maganar ƙara ƙwarin gwiwa ba wai ta yabar abin da aka ce ba. Allah ya amshi addu'ar mu yaya Salim, kullum mu ma muna mata addu'a, insha Allah za ta haihu lafiya. Fatima bari na je wajen mijinta, yana asibiti yana jira na, a dawo lafiya. Na masa na zauna kujerar da take domin mutanen ba a waje na ma suka kwana ba, suna wajen Umma. Ta ce wai a fara janye su domin kafar Salim kafata kamar yadda ta ce min tun farko. Da lallashi na zare mata damuwa, muka yi ta hira ina saka ta dariya da labarin yadda inna suka yi ta mata tsiya da bata nan. A asibitin ma dai zancen ɗaya ne, Iman suna kwantar musu da hankali yayi kan kawai a tsaya a sha sarautar Ubangiji shine mai caccanja lamar. Sun gamsu da maganarsa don haka aka bar zancen. A watanni ukun an yi rayuwa rabi farin ciki rabi fargaba da ɗarɗar. Ita kuma wadda ake yi domin ta ko a jikinta ta shirya sadaukar waɗanda za ta haifa ta rayuwa. Tsakaninta da mijinta ba abin da ya canja, kuma har 'yan uwanta sun zo sun ganta amma kasa zama suka yi, suka mata fatan alkhairi suka koma a kwana biyu. A part ɗin Anti Safina ita da Jibrin ke ta jayayya akan aurensa, shi ya ce Fadima yake so duk ma a yadda take ai kaddara bata wuce kan kowa ba, zai jira nan da shekara 3 kamar yadda ta ce. Ita kuma ta ce bai isa ba da a shekara 26 ya ƙara 3 ba aure sai dai ya auri Fadima a ta biyu. Don Allah anti ki bari iya Fadiman ma ta isa, shekara 3 fa kamar yau ne. Jibrin fa baka isa ba, addini zamu bi ko son rai? In fa a addinance ne tun kana da shekara 20 ko da ɗaya kamata a maka aure tun da iyayenka suna da hali. Kai ya girgiza da ta kawo maganar addini ta kashe masa jiki, ya ce duk yadda ta ce yayi. Da ta faɗa ya Jalal shi ma ya ce tabbas ba zai ƙara shekara 3 ba aure ba. Wannan yarinyar ta asibiti mai yawan yi masa magana ya fara kula ta a gani domin ya san mahaifinta mutumin kirki ne, shi ne ma ke kawo ta asibiti duk da IT suke yi. Amincewa yi da maganar ya Jalal ya ce zai gwada. Umma na bi har ɗaki tana zaune ta yi tagumi tun da Iman ta shiga wata 9 ta daina samun nutsuwa. Umma bacci kike ne? Ɗago kanta ta yi, a Asalha shigo, tunanin Iman nake ta yi ne. Zama na yi kusa da ita, ki daina damun kanki da tunani, duk abin da Allah ya nufa shine zai wakana. Na sani Salha, wannan ciwon kan da jinin hanci su ne suke ɗaga mini hankali, gashi ɗan cikin lafiya ƙalau yake. To Umma ai iya hakan ma ya ishe mu isharar sanin Allah na tare da mu. Dama zuwa nayi na gaya miki tun jiya bata bacci, sai dai su zauna a falo ita a ƙasa shi akan kujera ya riƙe mata hannu. Kuka Umma ta fashe da shi, ina kallon su Iman nima bana kwanciyar su nake zagayawa. Shiru na zuciyata fal tausayin kowa na gidan musamman jigajigan abin. Haka muka yi ta zama da Umma zuru har wani lokaci sannan na fita a ɗaki. Washe gari da safe ina fitowa na ganta kwance a kujera. Anti Iman kin kwanta yau? Na faɗa ina taɓa ta. Ganin bata motsa ba yasa na ƙwala wa yaya Salim kira, sai gashi da gudu. Lafiya Salha? Hannun da bakina na rawa na nuna masa ita bata motsi. Kafin na gama magana ya sunkuya ya ɗauke ta. Sauri ki buɗe motar rumfar can da ita na fita, juya ga mukullin nan na karɓa, ki faɗa wa kowa. To na ce na je na buɗe masa ya fito da ita ya saka ta, kar ki fito don kar a lura da wani abu. To asibitin za ka kai ta, ke dai je ki ciki. Da sauri na koma na zauna a falo sai kakkarwar jikina yake. Sun fi awa da fita Umma ta tashi a bacci sai da ta duba ko ina bata ganta ba sannan ta biyo ni ɗaki. Gani na a tsorace yasa ta ce Salha kin ga ina Iman ta zagaya? Abinka da wanda bai saba ƙarya ba sai na kama kame kame. Ya Salim ya ɗauke ta sun fita. Salim ta maimaita kai na ɗaga bata kuma magana ba ta dawo falo ta zauna bata san me za ta ce ba ko ta yi. Wasa wasa har magariba ta yi kowa ya dawo har Abba wayarsa aka yi ta kira a kashe har wajen 10 dare ba wanda ya yi kuka, amma fa hankali ya yi Kololuwar tashi. Dare ne ya fara yi, shi yasa kowa ya je ya kwanta ba dan bacci ba. Ya Sagir kuwa yana falo zaune kan sallaya yana ta adda. Tun daga sallar asuba aka tattara a falo aka yi cugum har rana ta daga. Sallaman muryar da muka ji ce ta bamu mamaki. Baffa da Inna da gudu Salha da Fadima suka tashi suka nufe su, mu kuma kowa ya miƙe kamar a police station. Baffa Anti Safina ta faɗa bata ƙara cewa komai ba sai Salim riƙe da tahul Iman sun shigo. Salati Umma ta saka, "Iman, kin haihu har kin kwana lafiya?" Sai ta fashe da kuka. Kansu muka yo, Baffa na ta dariya, Inna mai rungume da jikoki suka ƙarasa shigowa. Tawul ɗin hannunsa Anti Safina ta damƙa, mu gani. Da sauri ya sakar mata, gashi rungumewa ta yi ta fashe da kuka. "Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, alhamdulillah." Shi kuwa ya Sagir wajenta ya dira ya fara dudduba ta, shin ita ce wata bayan an ce a cikin su sai ɗaya ya rayu. "Salim, ina ka kaita dan Allah?" Murmushi yayi yana kallon su Baffa da Inna. Ke tallabar Inna kamar wata mara lafiya tana ta mata sannu, dan ita har ta gano me ya faru. "Sanda na ce muku na je kwantar da tarzoma, to Yola na tafi, sai da na kwana 3 ina neman garin su Baffa ban samu ba, har na fitar da rai na dawo tasha zan komo kawai na ga Baba Sule, to shine muka tafi tare. Ban tsaya wata wata ba na sanarwa Baffa abin da ke faruwa da Iman, saboda wata rana a nan gidan muna hira da shi yake cewa a can yankinsa har maganin kansar jini yana bayarwa. To tun da na tsinci bayanin bakin Yaya Jalal na ce to tabbas zan nema mata magani insha Allah. Shine da naje muka yi da Baffa kan zai biyo ni, na ce to kar su sauka a gida, da zarar sun iso ya kira ni. Da suka sauka a shekaran jiya shine na kai su gidan abokina da ya gina zai sa mamansa. Dama shi Baffa so yake ta haihu a hannunsu domin a lokacin ake magani. Ni na ce kar Salha ta faɗa wa kowa, amma ta san komai. Rungume shi ya Sagir yayi yana ta godiya da masa addu'a, haka kowa ma yake masa addu'ar gamawa lafiya da kariyar Ubangiji. Ɗaki Anti Safina ta kai ta, sannan ta ware ta fara hidima da ita yayin da kowa ke falo, ni kuma ina can taya Baba Larai aiki abinci. Farin ciki dai kowa na cikin sa yau. Wanka aka mata sannan ta ci abinci. Yaro dama a gyare yake baya buƙatar komai sai hutawa. Masaukin da suka saba zama aka kai su, sannan Baffa da Abba suka zauna suna mai da yadda aka yi. Baffa na gaya masa ko 'ya'ya nawa ne Iman za ta iya haifa, insha Allahu ta yi lafiya domin babu abin da ya gagara Allah. Haka zalika babu ciwon da ba shi da magani dai sai dai in ba a yi dace ba. Godiya Abba dai sai da Baffa ya ce ta isa haka tukunna. Ko da labari ya je Yola a washe gari suka sauka sun sha mamaki, sannan suka yi ta godiya ga Baffa mai magani da Inna mataimakiya. Iman bata cewa komai komai sai ido kuma sai yadda aka yi da ita, haka shi ma ya yi Sagir ɗin. Mun sha shiri dai kafin ranar suna, yaro ya ci suna Sulaiman, muna kiran shi da Shahid. Har Iman ta yi kwana 40 su Baffa ba su tafi ba domin Abba ya ce sai sun huta sosai. Yau ne kwana 55 da haihuwar Iman, kuma Baffa za su koma da zance mai daɗi na cewa Safina ta ba da auren Fadima ga ƙaninta. Wannan abu ya musu daɗi ya saka su farin ciki, kuma da hakan suka sauka su ma iyayenta labarin ya saka su farin ciki, kuma Baffa ya ce Baba Sule ya shirya ya zo ya ga takwaransa kafin su koma ƙasar, kuma tabbas ya yi na'am da hakan. Bayan watanni 3 lafiyar Iman ta miƙa sosai, don haka hankalin kowa ya kwanta. A wannan lokacin ne Abba da ya Jalal suka je nema wa Jibrin auren Ihsan a wajen mahaifinta, kuma yayi ya ce shi dama tun da ta gama secondary school ya shirya aurar da ita, to ya bar ta ne ta yi ɗan karatun saboda mijin da yake so ta samu ba ta samu ba sai yanzu. A take aka bar biki a wata 3 masu zuwa. Daga zuwa tambayar neman izini aka dawo da rana tariya. Umma ta yi tana cewa ai hakan ne daidai, ta wata 3 ma ya mata yawa, in lefe ne abinci ko kayan Safina ko rabi sai an haɗa a nan. Ita ma Anti Safinan dariya Umma ta bata. Yan kwanaki kaɗan anti ta shirya zuwa gida domin sanarwa dangi, amma da ta je sai Abban ya ce ta yi shiru ta dawo kawai su yi bikin su, shi zai je Maiduguri ya faɗa wa yayar mahaifiyarsu ta can sa taho. Da maganarsa ta yi amfani, bayan kwana 3 ta juyo, dama ba ta tafi da kowa ba. Bayan wata 2, Umma, wancan yaron fa zai yar miki da waya, ki ga wata tafiya da yake koyaushe kafarsa ta yi kwari da zai ce zai gudu. Dariya Umma ta yi, wannan saurin da kika ga yana yi, Shahid zai ba wayar baki ha shi ma wata zabura da yake ba muddin aka rayu waje guda da Samir da Shahid to tabbas ba za a yi barbare. Ai a zancen babu musu Umma, jiya yaran da baya rarrafe ya ce wai zai miƙe, shi kuma wannan har da wani riƙe masa hannu yana dafe masa baya. Anti Iman da ta shigo yanzu ta amshi zancen, ki bar su Iman, ai uwar su Fadima na nan casa su za ta yi, dan na ga ita ma ba kan wallasa bace. Allah ya sa yarinyar da Jibril din zai auro mai haƙuri, dan wannan Fatima ba kalar fanna din tasu bace. Dariya muka yi duka nan. Umma ta ce kowace ta shirya, ana gama biki mazajen mu za mu bi. Anti Safina ma aikin ta ya isa haka, ta zauna ta huta, duk ranar da aka buƙace ta ta fita. Kai na sosa ina kallon Iman, to ki magana mana kike.
Susar ƙeya. Hararta na yi, ke ki faɗa mana ba tare aka aiko mu ba, ko kuma waye aiko ku kuke ta nuƙu-nuƙu? Umman ta katse mu. Dama Umma, ya Salim ne ya ce zai kai ni China wajen su Mera, sannan zai je Paris, shine ya Sagir ma ya ce zai je. To kin san sun zama su huɗu, shine ango ma ya ce zashi dan amaryar tana da passport. To babban yaya ma dai duk ku dawo lafiya. Ta katse ni. Hannu Iman ta kawo muka tafa duk muka miƙe dan kai albishir wa Anti Safina. Dama sun aiko mu ne saboda ya ce ta faɗa wa umman cewa ta yi a'a, wai ba ta son a bar mata aiki da yawa ga yara, Iman ce kawai za ta tafi da ɗanta, shine fa ya aiko mu, wai shi ma kunya yake ji. Murna ta yi da jin me muka ce, mu kuwa tausayi ta ba mu ma. Hajiya, gaskiya kin yi dacen sadaka, a ce komai in tana so dangane da rayuwarta sai ta tambayi izinin ki. Baba Larai da suke tare da Umma a kicin take faɗa. Ki bari dai Larai, yarinyar ta ko ina ta gama yi min, bata taɓa yunƙurin tafiya ba in ba ganin iyayenta ba, kullum sai ta ce aiki zai yi wa Umma yawa. Dariya ta yi, to ya ƙara ba da zaman lafiya, amin summa amin. Larai, yau muke kai lefen Jibrin, bikin saura sati 2. Gaskiya mun yaba da ahalin ta, mutanen kirki ne sosai. Tunda muka dawo muke shiri biyu, biki da barin gari, ko na ce ƙasar ma baki ɗaya. Yaya Salim da ya yi wata 4 da komawa shi ma komai nasa ya kammala, biki kawai zai zo bayan sati mu ɗaga. Umma mai tarin jikoki ta ce ba komai duka a bar mata, ai arziki ne. Takanas Abba ya sanarwa Baba Sule kuma ya ce a taho har da yara. Da farko a'a ya ce, amma da ya ga ran Abba zai ɓaci sai ya ce to. Saura kwana 5 suka sauka. Inna Hadiza da Baba Sule da ƙannan Fadima, wayyo zo ku ga murna wajenta, sai dai magana da su sai ɗaiɗai, daga mu sai mu, ga su da son zance. Biki aka fara gudanarwa cikin ƙayatarwa da kwanciyar hankali. Yan uwansu Anti Safina daga Maiduguri sun zo, haka duk wanda Abba ya gayawa daga Yola ma sun zo. Gida dai masha Allah ya cika ta cikin amincin Allah ya sa aka gama taro lafiya. Amarya ta shige ɗaki. Can ɓangaren da aka ƙara gini nan Abba ya ce ya zauna, kuma duk wanda ya zo hutu ko Salim ko Sagir to ya wuce can, ya mallaka musu kafin su ƙara girma, kowa ma ya nemi nashi, su ƙyale masa matarsa ta huta. Wannan magana ta ba kowa dariya. Abba ya ce shikenan za su gani in ya fara fatattakar su. Ana gama biki muka haɗa kan mazan mu muka bar wa Umma da Inna Hadiza gidan da jikokinta. Umma hana Inna Hadiza tafiya ta ce in dai ta ga ta tafi to 'ya'yanta sun dawo, don haka ba mai barinta da kewa. Ba yadda suka iya, haka suka zauna zama mai daɗi don ta haɗe kansu da duka Fadima, Salha, Samir da Safina ta riƙe su. Inna Hadiza kuwa yadda ake wa 'yarta kuwa har mamaki abin ke bata, ita ma yarinyar ta manta da ita. Lokacin tafiya na yi mu ne muka fara wucewa da sati 2 kafin su ma su taho ma haɗe a can. A can Paris kuwa, wai Salha me kike shafawa ne? Kalli jikinki. Kai Anti Iman, mai ɗaya fa muke shafawa, ke ma ai haka jikin naki yake. Bana son sharri, aikin fi ni ƙiba shi yasa naki ya nuna ki, kin ga har da shayarwa ma. Eh to haka ne, amma ni kam yau ban ga Isan ba. Rabu da ita, tana can hannun miji, ba ita uwar zakalkalewa ba. Ni nan da na kwana 4 ma ban makalewa yaya Salim nake ba, yanzu sai su canja miki kamanni. Dariya ta saka, ke ai ke kika iskanta Salim tun da yarintarsa. Baki na dafi, au ba ma laifin shi ba ne kenan Anti Iman, laifi na ne? Laifin ki ne mana, da in ya taba ki kina guduwa ai da duk haka ba za ta kasance ba. Amma fa da kanki kike kai kanki wajensa kuma yana cewa tak, to fa kin aiwatar. Dariya sosai nake yi, shikenan Anti Iman, tunda haka kika ce ai hakan ne dama, amma fa kin gama da rayuwar Salim dan bana jin zai iya rayuwa da wata mace bayan ki. Kai banda ziga kuma ba ziga bace, a dai ƙara zage damtse wurin kula da shi domin na ga yafi ƴan uwansa zaƙewa. Dariya muka sheƙe da ita, ta bani hannu muka tafa. Me ake cewa, me ake cewa ba a gayyato ni ba? Isan da ta shigo yanzu take faɗa, ayya yarinya an yi babiki, maganar ta manya ce, ke bakin makalewa wancan alan guburo ɗin ba. Faɗawa na yi kan sofa, ku dai ku bari da ina gida sai ina cewa mene abin wahala a zaman auren, ba dafa abinci ba ne, ni ko ruwan wanka ba zan na kai masa ba, ai ba kuturu ba ne. Ashe ba a nan gizo yake sakar ba, shi yasa sai na ga kamar mamar tana mini wani kallo na zaki yi bayani, ita kuma kishiyarta sai ta ce ma ji magani, ashe su sun san hauka kawai nake. Dariya sosai ta ba mu yadda take maganar kamar irin mai shan azaba ɗin. A nan dai muka shiririce har dare, sai ga su gaba ɗayan su in ka kalle su duka ka ce aminan juna ne, domin ya Jalal dama ba jikin girma gare shi ba, kansu ɗaya da yaya Sagir. Gulmar me kuma ake na ga Salha tana mimi da baki kamar tsohuwa. Baki na dafe, yanzu ya Salim ni kaɗai ka ji motsi na, to sanda kuka shigo zabiya Ihsan ce take sakin bayanai. Dariya yayi yana zama, su ma haka a nan muka yi ta hira sai da dare yayi, sannan kuma kowa ya nemi makwanci. Zaman wata 2 da muka yi a Paris ya mana daɗi sosai, sati muka ƙara akai sannan kowa ya kama gabansa. Ni dai na bi mijina Germany.
Zamani su Anti Iman sun wuce ƙasarsu, Anti Safina da su Isan kuma suka koma gida. Daga haka rayuwa ta ƙara miƙawa a gida ɗaya, mata da uwar miji. Daga haka abubuwa suka ci gaba da gudana cikin yardar Allah, sai dai a yi ta addu'a da fatan alkhairi wa juna. To mai sauraro, nan muka zo ƙarshen littafin Salim Mugu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.